An kori ɗaya daga cikin ƙasashen Sahel guda biyar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkanku da sake saduwa da mu a wannan channel na AA Boka TV. Da duk wanda suke buƙatar shirye-shiryenmu akai-akai su danna mana subscribe da ƙararrawar sanarwa. Haɗaɗɗun ƙasashen nan guda biyar wanda aka fi sani da G5 Sahel, an cire tutar Mali daga cikinsu. Wannan ƙasashe guda biyar ƙasashe ne wanda suka haɗa kansu, wanda suke kashe kuɗi bai ɗaya na kuɗaɗen Faransa. Ƙasashen dai sun haɗa Burkina Faso, Niger, Mauritania da Chadi. Sun cire ƙasar Mali ne game da turjiya da taurin kai da ta nuna dangane da babbar ƙasar da take jagorantar ƙasashen Sahel, wato Faransa. An samu Mali ne suna cewa za su kori sojojin Faransa daga ƙasarsu, game da yi wa shugaban Faransa Emmanuel Macron rashin mutunci. An samu labarin da ya same mu a wannan satin. A satin da ya gabata ne ƙasar Mali ta yi wa Emmanuel Macron rashin mutunci game da yi masa ihu da ya kwashe sojojinsa daga ƙasarsu. Duk da dai cewa ƙasar Mali na fuskantar mulkin soji inda ta bijirewa mulkin farar hula. Wannan ce ta sa haɗaɗɗiyar ƙungiyar nan ta G5 Sahel ta kori wannan ƙasa daga cikinta. An ga an cire tutar Mali daga cikin jerin ƙasashen da suke wakiltar ƙasashen Sahel, game da gargaɗi da jan sauran kunne ga sauran 'yan ƙasa, ga kowa ya tsaya wajen tabbatar da mulkin demokuraɗiyya, sannan da ba 'yan ƙasa 'yanci da bawa 'yancin ɗan adam. Idan ba ku manta ba, ƙasar Mali na fuskantar juyin mulki ne inda aka umarci shugaba mai ci na yanzu da ya miƙa mulki ga farar hula, inda ya kunnen uwar shegu game da korara ko in ce game da fatattakar sauran ƙasashen sojojin ƙasar Faransa daga ƙasarsa. Wannan ce ta sa shugaban wannan haɗaɗɗiyar ƙungiya ta G5 Sahel suka zauna a wani zama da suka yi na haɗin kai tare da tattaunawa da abubuwan da suke wakana a wannan yanki na Sahel game da dakatar da ƙasar Mali daga cikinsu har sai baba ta gani. Wa'yansu na cewa a wannan kora an cire ta ne ga baki ɗaya, wasu kuma na ganin cewa ko yawan ƙasar Mali ta dawo da mulkin siyasa za a iya dawo da ita. Domin ku Turawan Faransa ba su yarda da mulkin kama karya ba, ba su yarda da mulkin soji ba. Wannan lokaci dai idon duniya ya karkata ne akan G5 Sahel, wannan ƙasashe wanda suke cike da ɗimbin arziki na gwal da zinare da uranium, wanda wasu 'yan ƙasar suke ganin zaluntarsu ake gami da ƙuntata musu wajen kwashe ma'adinai da kuma arzikin da suke malale a wannan yanki na Sahel. Idan ba ku manta ba, an yi artabu kala-kala da sojojin Faransa da kuma 'yan sauran ƙasashen da suke Sahel gami da sukan waɗannan gwamnatin Faransa da ta kwashe makarrabanta daga wannan yanki, gami da gargaɗin cewa a bar 'yan yankin su sarara ko kuma a bar sakan musu mara ko sa ji daɗin yin fitsari. Idan ba ku manta ba, kuna tare da tashar AA Boka TV. Ga masu buƙatar sababbin bidiyon mu su danna mana subscribing da ƙararrawar sanarwa, za mu ci gaba da kawo muku labarai masu daɗi da nishaɗantarwa. Tashar AA Boka tashar ku ce, sai mun haɗa bidiyon mu na gaba. Kar ku manta da sharing ɗin bidiyon mu cikin group na WhatsApp da sauransu. Mun gode.